Kan kisoshin annabawa. Za mu tattauna akan bayanai na kisoshin annabawa a cikin sura insha Allah. Ita wannan wato al-huruful muqatta'a, disjoint letters, alif lam mim, waɗannan harufa wanda malamai suke ta tattauna akan ma'anarsu da yawa. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wannan shine farkon abin da surar ta fara, kamar yadda Allah rama zai karanta mana. Kuma surar ta ci gaba da magana akan wani ɓangare na mutane suna tsammanin imani kawai zancen baka ne. Ana a cikin mu mutane akwai wanda yake ɗaukan imani kawai magana ce da harshe kawai, ya ɗauka ba aiki. Sannan kuma shi abin da ya ɗauka, idan mutum ya imani shi kenan ya tsira, ya kuɓuta, ba za a jarabe shi ba. A'a, ba haka ba ne. Dole ne ko da bayan ka yi imani da Allah to za ka gama da jarrabawa. Ko da kana musulmi mai imani da Allah, to talauci fa zai iya shafar ka. Ko da kana musulmi mai imani da Allah, rashin lafiya fa zai iya kama ka. Za ka iya yin asara, motarka za ta iya faɗuwa, za ka iya shiga wani kunci da damuwa, duk da cewa kuma kana da cikakken imaninka da Allah. To dole ne ka yarda da wannan, kar ka yi irin yadda waɗancan suka yi tsammani kawai idan dai sun riga sun yi imani to shikenan su ba za a taɓa su ba. Shine Allah ya ce a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Aka samu wasu sai suka ridda, da aka jarabe su sai suka ridda, suka bar musuluncin. Suka ce da wannan azabar duniyan wanda su bar musuluncin. Su gani suke azabar lahira ta fi sauƙi, wanda ba haka ba ne. Shine Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billah fa idza udhiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka azabillah. Daga cikin mutane akwai masu cewa sun yi imani da Allah da baki, amma idan aka cutar da su saboda Allah, ta hanyar Allah, suna kan hanyar Allah kuma aka cutar da su, aka ɗora musu ciwo ko asara, ko su suka shiga wani matsin rayuwa ko rashi ko buƙata, to sai su mai da fitinar da mutane ke musu abin da ya shafe su a duniya kamar azabar Allah ne. Surar ta yi magana akan hatta annabawa ba a ƙyale su ba, an jarrabe su. Kuma manyan mutane a duniya su ne annabawa, to su ma fa Allah bai ƙyale su ba. Kuma sun gamu da shada'id, wato tsanani da kunci wajen isar da saƙon Allah. Abin da yake nunawa cewa idan har annaban Allah a wajen isar da saƙon Allah ya sha wahala, ya shiga kunci, to wanda ba annabi ba ba wani mamaki ai don wanda ba annabi ba ya shiga cikin matsala a wajen yin da'awa. Tunda a cikin annabawan Allah akwai wanda aka kashe akan wannan da'awar. A cikin annabawan Allah akwai wanda aka yanka shi yankan rago, yanka da ake yanka rago a danne shi a taka wuyansa. Haka aka yi wa annabi Zakariya, haka aka yi wa annabi Yahya. Akwai wanda aka jejjefe su irin sa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai wanda aka yi wa ƙazafi irin sa Annabi Musa, irin sa annabi Lut. Ba abin da ba a gaya musu ba. Kuma duka ba aikin da suke yi isar da wannan saƙo na Allah na da'awa. To yaya wani mutum da yake rayuwa a irin wannan lokaci, irin wannan zamani, ya bi wannan hanya ta da'awa ta karantarwa, kuma ya ce ba za a taɓa shi ba? Bai zai yiwu ba. Ko kuma mabiya su ta wani mamaki don wani mai da'awa ya shiga cikin wani ibtila'i, don a kai mutum kurkuku a ɗaure shi ko a wulaƙanta shi. Wannan ba wani abu mamaki ba ne ga mai karatu. Yanzu Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama, riwaya ta tabbata cewa akwai wata rana da ya wata fatawa a garin su, Ibn al-Qayyim wallahi a mangalar jaki aka ɗaura shi, mangala ta jaki wanda ake ɗora jaki yashi.
Mangala ta jaki ta ɓangaren dama da hagu, haka aka ɗaure Ibn al-Qayyim, ana zagayawa da shi a gari, yara suna masa ihu. Ibn al-Qayyim. Ibn Taymiyyah a cikin kurkuku ya mutu. Ɗauri kurkuku, mummunan kurkuku, ba ma irin namu nan wanda ake samun gabza da kunun masara da safe ba. Kurkuku mai tsanani sosai. Waɗannan su ne manya-manyan bayan Allah. Duk in kana karanta shada'id da mihan da balaya da fitan da annabawan Allah suka gamu da shi, to sai ka ɗauka masu da'awar yanzu gaskiya suna ƙarƙashin inuwa ne kawai suna shan sweet milo. Allah ya sa albarka. Da haka dole ne za a gamu da jarrabawa kamar yadda annabawan Allah suka gamu da jarrabawa. Kisa ta yi magana akan annabi Nuhu, irin wahalar da ya sha. Ta zo ta yi magana akan Annabi Ibrahim da irin gwagwarmayar da ya sha da mutane. Kisa ta yi magana akan annabi Lut. Annabi Lut da Annabi Ibrahim ɗan uwan juna ne. Shi annabi Lut ɗan gidan ɗan uwan Annabi Ibrahim ne. Kuma annabi Lut shine annabin farko da ya fara imani da Annabi Ibrahim. Fa amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi. Lokacin da Annabi Ibrahim ya hijira ya tafi Sham, wanda ya ɗauka suka yi hijira tare shi annabi Lut ne. Kamar yanzu kai kana da yaya, yayanka sai ya haifi ɗa. To wannan ɗan kai annabi shi annabi, ɗan yayan naka. To shi annabi Lut ɗan gidan yaya ko ƙanin Annabi Ibrahim ne. Dukan sun yi zamani guda kuma dukan su manya-manyan bayan Allah ne. Amma idan da za ku karanta kissar Annabi Ibrahim, in Allah ya ba mu dama a cikin sura muka karanta tarihin Annabi Ibrahim da kissarsa, sai kaga kala da simfin jarrabawar da Annabi Ibrahim ya gamu da ita ba shine kuma irin wannan jarrabawar annabi Lutu ya gamu da ita ba. Shi Lutu shi kuma sai ya gamu da wasu mutane daban, Allah ya jarrabe shi da irin waɗannan mutanen daban. Annabi Ibrahim shi ma ya gamu da wasu mutane daban. Inda za ka karanta kisar Annabi Musa, to shi kuma sai kaga irin jarrabawa da Allah ya masa da mutanensa shi ma kuma daban. Haka annabi Yahya, haka annabi Zakariya, haka Annabi Sulaiman, haka annabi Dawud. Wa warisa da Sulaimanu Dawud. Annabi Sulaiman dan gidan annabi Dawud. Kowa ya yi mulki a lokacinsa kuma kowa da irin jarraba da Ubangiji ya masa. Ina gaya maka wannan ne don a rarrashe ka, ka sani cewa wannan rayuwar ta duniya wallahi ba za a taɓa yin ta ba tare da an shiga jarrabawa ba, ko dai ta ƙarancin albashi, ko ta rashin haihuwa, ko kuma 'ya'yan masu yi maka yawa. Wani baya haihuwa, wani kuma 'ya'yan sun masa yawa, ko ba haka ba ne ba? Wani yana cikin buƙata, talauci zai kashe shi, wani kuma wadata ne za ta kashe shi. Daɗi ne zai kashe ta yaro ya ce daɗi kashe ni. In ji yaro kenan. To haka rayuwa take, kowa da irin inda yake sababinsa, masifar da yake take kansa. Allah ya mana mai kyau. Ga annabi Shu'aib, surar ta yi magana kuma duk akan annabi Shu'aib, bawan Allah. Shi ma idan ka karanta kisa annabi Shu'aibu da irin nau'in mutanen da ya ta fama da su, da irin zunuban mutanensa daban da na annabi Lut, kowa dai da irin abin da Allah ya darabe shi. Sannan ita suratul Ankabut ta yi magana akan wasu mutane azzalumai mujrimai wanda suka cuci mutane, suka yi ta'addanci a bayan ƙasa, irin su Adawa. Ankabutu ta yi magana a kansu, irin su Samudawa, duk su ma za mu zo mu yi ta kansu, da irin su Ƙaruna. Allah ya ce inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati id qala lahu qawmuhu la tafrah. A can cikin ƙasar da muka karanta a bara, da su Hamana, Ƙaruna da Hamana, duka waɗannan duk sun yi gwagwarmaya da Annabi Musa. Wa qalu, suka ce sahirun kazzab, wai Annabi Musa matsafi ne kuma maƙaryaci. A duba annabin Allah, a duba babban annabi irin Annabi Musa, kuma wani ya nuna shi, ya nuna mai yatsa, wai ya ce da shi wai wannan wai sahirun kazzabun, wai matsafi ne kuma maƙaryaci. Kaga ai naka da sauƙi, wallahi namu da sauƙi.
To haka aka yi ta fama, duka Allah ya ba mu labari duk a cikin wannan sura ɗin, insha Allah in kun yi haƙuri za mu zo mu karanta. Sannan Allah ya yi bayani akan bala'in da ya sauka ga waɗanda suka ƙaryata waɗannan annabawa da halakar da su da Allah ya yi. Allah ya ce fa kullan akhadna bi dhanbi fa minhum man arsalna alaihi hasiba, har zuwa ƙarshe. A cikin kisoshin annabawa akwai darussa ya koyan wana musulmi, akwai kuma jarrabawa wanda tsakani da Allah a mai imani yana ƙara imani idan ya ji kissar annabawa. Ga annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, shekara 950 yayi yana wa'azi a cikin mutane. Wa'azi kawai, banda shekarun sa na haihuwa ba, shekarun wa'azi kawai shekara 950, ba shekara 95 ba fa, shekara 100, 100, 200, 100 guda uku, 100 guda huɗu, 100, 5, 6, 7, 8, 100 har guda tara, kuma aka loda masa 50 ma. Sai da ya share waɗannan yana taiwa mutanensa wa'azi, amma gaba ɗaya waɗanda suka yi imani da shi ba su wuce 'yan cikin kwale-kwale ba. Kwale-kwale jirgin ruwa na katako. Ni ko ni da kai yau ga shekarunmu ma nawa gaba ɗaya. To dan me mutum zai zo yana gaggawa a cikin da'awa? Me na gaggawa? Kawai da na fara wa'azi yau shikenan? Kawai da na fara karantarwa yau shikenan? Ka yi haƙuri, ka yi don Allah, ka gaya wa Allah, ka nuna wa Allah dan shi kake yi. Allah shi ke jawo tunanin mutane da hankalin mutane ya danƙa su gare ka, ka gaya musu gaskiya. Amma duk lokacin da mutum ya ce dabararsa da dabararsa da hikimominsa da zaƙarsa da kaza ɗinsa shi ne zai yi wai ya jawo mutane, wallahi a'a, mutanen nan ba su da tabbas, ba su da garanti. Lokacin da kake ƙoƙarin burge su, lokacin za su zage ka. To ka nemi yardar Allah kawai, ka nemi taimakon Allah kawai, ka nemi agajin Allah kawai. In har annabi Nuhu ya yi shekara 950 yana wa'azi, duka duka waɗanda suka yi imani da shi ba su wuce mutanen da za a yi sahu ɗaya da su ba. To dan Allah malami, bai kamata mu mai da hankalin mu ba, mu san me muke yi ba. To haka ya ta fama, Allah ya bashi haƙuri, yana ta kiran mutane zuwa ga Allah. Allah ya ce fa ma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda ya imani da annabi Nuhu sai mutane kaɗan. A cikin suratul Ankabut Allah ya ce wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama. Allah ya ce fa akhadhahum at-tufanu wa hum zalimun. Ga Abul anbiya Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, al-khalil kenan, Khalilullah, Annabi Ibrahim bawan Allah, yana ta ƙoƙarin shiryar da mutanensa. Allah shi kuma ya jarrabe shi da babansa mahaifi. Shi gwagwarmayarsa da ubansa ya fara yi, mahaifi. Wa qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Yayi wa babansa wa'azi, yayi wa mutanensa wa'azi. Uban ya ƙi yarda da shi, baban ya ƙi imani da shi, baban ya ƙi karɓan da'awarsa, baban ya yi ta zaginsa, baban ya yi ta ɓata shi. Malam bawan Allah ya zo yana wa'azi, mahaifinsa yana cewa ɓatacce ne shi. Haka ya rufe ido, uban baya son sa, yana ta ƙoƙarin jawo mutanensa ya ɗora su akan ainihin wato hujja da dalili, alhujjaj wal barahin. To amma ina ƙarshen kissar labarin shine qalu qutuluhu aw harriquhu, cewa suka yi ku kashe shi Annabi Ibrahim, aw harriquhu, ku bunka masa wuta, ku hura mai wuta, ku ƙone shi. Fa anjahu Allahu minan nar. Allah ya ce a cikin surar Ankabut sai Allah ya kuɓutar da shi daga wuta. Wannan shi ma za mu zo mu karanta a cikin kissar, a cikin surar insha Allah. Annabi Lut bawan Allah, annabi Lut bawan Allah ya sha wahala da mutanensa, shi ma ya yi ta kira, ya yi ta wa'azi, shi kuma Allah ya jarabe shi da ‘yan luwaɗi, ‘yan neman maza. Namiji ya nemi ɗan uwansa namiji, wal iyazu billah. Namiji ya kwanta akan ɗan uwansa namiji, wal iyazu billah. Atatuna dhukurana min al'alamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum. Yanzu za ku ringa zuwa kuna saduwa da maza, ku bar mata da Allah ya halitta muku.
Namiji ya kwanta da ɗan uwansa namiji, namiji ya sha'awar ɗan uwansa namiji. Ka lalle ku mutane ne masu ƙetare iyaka. Su ba sa sha'awan kowa sai namiji. Luwaɗi na a'udhu billah, su yi da mutane, su yi da dabbobi, saboda ƙazantar luwaɗi, saboda ƙazantar ludu. Annabi ya ce duk mai luwaɗi aka kama shi, ko dabba ne ya yi da ita, uqtulul fa'ila wal maf'ula bihi, da wanda yayi da wanda aka yi da shi duk a kashe su. Hukuncin mai luwaɗi an kama shi a shari'a cikin mazhabobin malamai, kashe shi ake yi murus. Shi yasa wasu ma malamai suka ce zunubin ƙuƙubar da Allah ya wa mai luwaɗi ta fi mai zina. Yau ga luwaɗi ya zama ruwan dare a cikin wannan al'umma. Yau ga luwaɗi ya zama har ƙungiya yake da shi na 'yan luwaɗi, ƙungiya mai rijista, ƙungiya. Yaya al'umma ba za su rayu cikin bala'i ba? Yaya masifa ba za ta same mu ba? Yaya talauci ba zai addabe mu ba? Yaya ba za mu samu ƙarancin ruwa ba? Yaya ba za mu samu ambaliyar ruwa ba? Muna faɗa da abin da Allah tabaraka ta'ala ya yi hani. Mun ce sai mun aikata abin da zai sa mu Allah ya fushi da mu. Namiji ne mu namiji. Yau harkar luwaɗi har ta kai ga wasu gwamnatoci ke tallan luwaɗi ga wasu gwamnatoci na wasu ƙasashe. Har ma a yi muku barazanar ƙasarku, idan kuna so ku rinka samun taimakon turawa, to ku yadda namiji ya rinka auren ɗan uwansa namiji. An lalacewar fa ta fa kai ga haka. Wani babban jami'i a wata ƙasa, shugaba ne a wata ƙasa, ya ce ya je wata ƙasar turawa sun je neman tallafi. Sai aka ce za a ba su duk dalolin da suke da buƙata, amma sai sun yadda a ƙasarsu su halatta namiji ya nemi namiji. Suka yi turanci, suka yi turanci, shi ma buga ya ce kai, ya ce ba zan iya ɗauka wani abun ba, zan kai wa mutane ba, daga bakin gari za su jefe ni. Ya ce ba za su yadda ba. Ya ce ka je ka, turawa suka ce ka je ka tallata musu. Wallahi yau abin da ake kenan, tallan luwaɗi, barazana ga ƙasa in ba ta karɓi dokar luwaɗi ba. Shine abin tausayin 'yan siyasa mu in ba su karanta addini ba. Shine abin baƙin cikin 'yan siyasan mu idan ba su lura da addininsu ba. Ku zo ku yi wayi gari kuna hidima wa arna, kuna musulmi kuna hidima wa Yahudawa, kuna rattaba hannu akan abin da zai rugurguje tarbiyyarku, ya rugurguje addininku, ya rugurguje mutuncinku, ya rugurguje darajarku, ya rugurguje al'ummarku, ya rugurguje albarkar da Allah ya saukar a cikin ƙasarku. Saboda wani abu na duniya da za a baku bai zai wadata ku da komai ba. Abin da za a baku bai zai hana ku mutuwa da hawan jini ba. Abin da za a baku bai zai hana ku mutuwa da ciwon suga ba. Abin da za a baku bai zai hana ku mutuwa da ciwon zuciya ba. Abin da za a baku bai zai sa ku dawwama a kujerar mulki ba. Abin da za a baku bai zai sa ku zama kun fi kowa ba. Abin da za a baku ba abu ne wanda yake ya kai ya kawo ba, amma bakin cikin da za ku gadarwa al'umma ku bayan kun sauka daga mulkin, wallahi al'azimu zuri'ar ku gaba ɗaya ba za ta iya ɗaukan zanubin ba saboda yawan shi. Da haka muna kira ga 'yan siyasan mu, duk wata doka, duk wani tsari da za a iya karɓo shi daga hannun turawa saboda za su ba da wani abu, Allah Allah, ku ji tsoron Allah akan amanar da aka ba ku. Ku ji tsoron Allah akan ƙuri'ar da aka ba ku. Ku ji tsoron Allah akan al'ummar da kuke jagoranta. Ku ji tsoron Allah akan wannan jiniyar da ake muku. Ku ji tsoron Allah akan baƙaƙen motocin da kuke hawa. Lokaci ne gajere, wallahi yalla bai za ka yi ritaya. Wallahi yalla bai wata rana ba kai ba ne a kujerar nan. Wallahi yalla bai wata rana sai ka zo taron ɗaurin aure ba a san ka zo ba. Wallahi yalla bai waɗannan ƴaƴan ƙanana masu zuwa za su zo su yi rayuwar da ba san ma da kai ba. Za a zo a manta da kai, baƙin ciki ya ishe ka, ka bar cuta wa al'ummarka, ka bar bala'i ga jama'arka.
Yasa duk 'yan ƙasa da suke da kishin ƙasarsu ba sa karɓo wani tsari da zai rugurguje tarbiyyar ƙasarsu da addininsu da ɗabi'arsu. Amma duk lokacin da Allah ya jarabi mutum da kwaɗayi, to sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi Ibrahim ya yi iyayensa, ga saƙon. Annabi Lutu shi ma ya yi iyayensa. Wa Lutan idh qala liqaumihi innakum lata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Allah ce ga Lutu yana gaya wa mutanensa, kuna zuwa da alfasha, irin alfashar da babu wani cikin talikai da ya rigaye ku da aikatawa. Luwaɗi, Lutu, namiji ya nemi namiji, wannan wani irin aiki ne, wannan wace irin ƙazanta ce. To za mu karanta a cikin wannan sura, ku ji yadda Annabi Lutu ya fafata da waɗannan ƙazaman mutane, mutanen banza marasa albarka, waɗanda Allah ya ɗebe wa alheri, masu kwaɗayin ƙazanta, wanda suka jefa kansu cikin masifa da bala'i na neman ɗa namiji. Allah kuma yadda ya yi maganinsu, da yadda ya yi ƙarshensu, da yadda ya kwantar da su, ba su ci nasara akan Annabi Lutu ba. Kuma kai ma yanzu wallahi ba za ka ci nasara akan mutanen kirki ba. Ka bi a hankali, ka taka sannu, duniya ce tana da faɗi, kabari yana nan yana jiranka, ka jira tambaya, ka jira lissafi, in baka ci sa'a ba ka jira mummunan mutuwa akan gadonka. Allah kiyaye mu. Bayan surar ta kawo mana waɗannan jarabobi ga baki ɗaya akan annabawan Allah, to da ƙarshe kuma suratul Ankabut sai ta rufe mana da bayani akan gaskiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, cewa rajulun ne ummiyun, wani mutum ne da bai iya karatu da rubutu ba. Annabi bai iya karatu ba, kuma annabi bai iya rubutu ba, amma Allah ya bashi hadda, amma Allah ya bashi ƙwaƙwalwa, amma Allah ya bashi basira. Lam yaktub, bai taɓa rubutu ba, wa lam yaqra, kuma ya buɗe wani abu ya karanta an rubuta bai iya ba. Sai gashi ya zo musu da wannan littafi babba, Alƙur'ani mai girma, mu'jiza, wanda ya duk duniya malam duk inda ake karatu shi ake karantawa. Yanda alaran ma ya karanta mana ɗin nan, haka dan China yake karanta Qur'ani, haka dan Japan yake karanta Qur'ani, haka dan Gabon yake karanta Qur'ani, haka dan Canada yake karanta Alƙur'ani, haka dan Niger yake karanta Alƙur'ani, haka dan Ghana yake karanta Alƙur'ani, haka dan Sierra Leone yake karanta Alƙur'ani, haka dan Saudiya yake karanta Alƙur'ani, haka ba Misri yake karanta Alƙur'ani, haka dan Kuwait yake karanta Alƙur'ani, kai wallahi haka dan Chilo yake karanta Alƙur'ani. Babu wani bambanci da ɗan Jaurar Tukur, duka su ma gaba ɗaya duk ƙauyukanmu ne, muna kusa da su. Tun muna yara muke zuwa ciran ciyawa da satar ɗinya da tumatirin. Ya kake dariya? Akwai wani matashi a garin nan bai yi satar tumatir a gonan bayan gari ba. Mu ne fa muke hana ku satar tattasai da tumatir ɗin da mutum nan. Wanda ke kai yaro ne ƙarami baka ma san me ake ba. Wannan kazan bature ce, irin kazan nan ce ta turawa, ta ci ta ƙoshi kawai. Arama kaka sa baki. Allah kare mu. Daga ci. Allah ƙara lafiya. Wani ya je satan mangwaro a wata gona, daga reshe suka rikito shi. Kuma abun bakin cikin mangwaron da ya je sata bai ma nuna ba. Suka rikito shi da karaya a ƙafarsa, bai sha mangwaron ba, ya jinyar wata 6. Allah ya ce ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idan lartaba al-mubtilun. Wannan akan manzon Allah ne ake sallallahu alaihi wasallam. Wannan sura da ƙarshe ta juya ta yi magana akan ƙarfin sarautar Allah da mulkinsa da kadaitakarsa tabaraka wa ta'ala, sannan kuma ta yi bayani akan haƙuri da manzon Allah ya yi da annabawa suka yi da kuma bayan Allah a maɗaukaka suka yi, sannan kuma da bayani akan jihadi a annafsi da kuma jihadul mali, muhimmancin jihadi na rai da muhimmancin jihadi da dukiya da aljihu Wanda shi ma za mu yi magana akai insha Allah. Allah ce walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Allah rahma, bismillah, alif lam mim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haka yake.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Haka dai.
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah madaukakin sarki ya ce alif lam mim, a hasiban nasu, ai azannan nasu, mutane suna zato, ko da wasu ka ce mutane suna tsammanin an yutraku, a ƙyale su bi ghairi ikhtibarin wala ibtila, ba tare da an jarabe su ba, an ya ƙulu, saboda sun ce amanna, mun yi imani da Allah, kawai sun ce sun yi imani da Allah, wa hum la yuftanuna, ba za a jarabe su ba, la yubtaluna fi amwalihim wa anfusihim, kawai a zuba musu ido, ba za a jarabe su akan dukiyarsu ba, ba za a jarabe su a rayukansu ba. Bayanin shine kalla lanaktabirannahum, lalle ne sai mun jarraba mutane, kuma sai mun ware masu ikhlasi daga cikin munafukai da masu gaskiya da kuma cikin maƙaryata. Dalilin wannan aya ko saukan wannan aya, malamai sun yi saɓani. Imamu Sha'abi, Allah masa rahama, yake cewa wannan aya ta sauka ne akan wasu mutane a Makka, sun yi imani, sun tabbatar wa kansu da musulunci. Sabon annabi suka rubuto musu takarda cewa kai imanin nan naku fa ba za a karɓe shi ba sai kun yi hijira. Yaya za ku ce kun yi imani kuma kuna zaune a Makka? Ku fita, a Makka ana zalunci, ku fita. A Makka ana bautar gunki, ku fita. A Makka an kori annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yaya za ku ce ku kun yi imani kuma kuna zaune a Makka? Da haka imanin ku bai yi ba. Imam Sha'abi ya ce dalilin saukan wannan aya, waɗannan bayin Allah da wannan takarda ta sahabbai ta zo musu, kawai sai suka fita zuwa garin Madina hijira, kamar yadda Imam Suyuti ya kawo a cikin Ad-Durrul Mansur. Suka tafi Madina dan su kai hijira gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwatsam sai mushrikai na Makka a wannan lokaci suka samu labari cewa ai ga wasu musulmi nan sun fita za su hijira da tafi gurin Muhammadu. Wallahi sallallahu alaihi wasallam suka je suka tsare su a hanya, suka yi ta kashe su, suka yi ta kashe su, suka yi ta kashe su. Wa qutila man qutila minhum wa naja man naja. Aka kashe wanda aka kashe daga cikin su, kuma wanda zai tsire tsire a cikin su. To wannan abin ya dame su ƙwarai. Suka ce ya gashi sun yi imani da Allah kuma sun ma taho za su hijira guna na Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma wasu zo suka kashe su. To shine Allah ya ce a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane tsammani suke yi za a ƙyale su bayan sun yi imani din kuma ba za a jarabe su ba. Faruwar yaƙi a gari jarabawa ne, saukar gobara jarabawa ne, asara da ambaliyar ruwa jarabawa ne, ƙarancin ciniki a kasuwa jarabawa ne, Karayar arziki jarrabawa ce. Kar wani bala'i ya samu mutum ya ridda. Yanzu misali, mutane wasu sun ci buri akan harkar abinci da tara kayan abinci a bana. An yi taru saboda bara an sha gumu, an wahala. Mun da ku wajen sayan barkono, an sha wahala wajen sayan tattasai da tumatir. Wallahi wani ya zo min fatawa a bara, ya ce tattasai ya tura da 200nsa za a siyo a unguwa. Yaron da ya je mai tattasai da tumatir ɗin sai ya ɗaga tattasai ƙwaya ɗaya, ya ɗauko irin wuƙan nan, sai ya farke tattasan, ya ce na nawa za a yanka maka? Ya ce a ƙasar nan a arewa. Wani ya ce mini wallahi aka shiga cikin matsin nan tumatir ƙwaya ɗaya ana iya sayan sa 1,000 a wasu wurare. Masara ta yi timbe, ta yi kuɗi, waken soya ya yi bala'in tsada, wake ya gagari mutane. Bare da yawa ba a ci ƙosai ba, da yawa azumin bara wallahi yadda ake wadaƙa da ƙosai, wallahi ni da ku duk mun sani, wallahi baya ciwa. In ka gan shi sai dai bye bye, amma bana ya ka gan shi ha azume. To zai iya yiwa na tara, na tara, na haɗa ƙarfi na, na tara dukiyata, na saya, na ajiye don saboda in ci riba. To sai Allah ya kawo jarabawa, ba komai za mu sai da shi ga yadda Allah ya hore, ko ba ka ba ne ba? Allah zai kawo mana abin da muka rasa. Kuma ajiye dukiya don jari ya yi ƙasa ba zai taɓa taɓa mana imaninmu ba. Musulmi dai mai imani, duk abin da ya zo masa alheri ne. Ɗan kaɗan ɗin da zai samu ko asarar da zai ɗaga hannu ya ce, ya Ubangiji, ka san burina, ina so na tara kuma na ba da gudunmawa, amma dai ga yadda abu ya zo, ya Ubangiji ka mayar min abin da na rasa. Ya ci gaba da sallah, ya ci gaba da ibada. Mummunan nufi kuma mutum ya tuba ya gyara. Daka duka wannan yana cikin jarabawa. Kar ku ɗauka sai na asibiti ne fa yake fama da jarabawa. Attajiri ma mai kuɗi yana iya gumawa da jarabawa. Kan iya cire kuɗinka miliyan ka za ka sai tirela, kafin ta ƙarasa Enugu ta faɗa wani rami, a rasa tirela, a rasa direban, a rasa shanun ma gaba ɗaya, a ce ai ta shiga wani rami ne amma kasa gane ya za a ɗauko ta. Jarabawa ne. To kana tsammanin mace mai haihuwa kawai ita aka bari da jarabawa naƙuda? Te ta nishi a banza tana wahala, kai ba za a sa ka nishin kukan bakin ciki da damuwa ba? Dole ne abu ya shafe ka. Ka nemi aiki ka rasa, ka shuka, ka ci burin buhu 100 ka samu buhu 3.5, duk ba damuwa ba ne. Ta wannan karatun na dai ba lalle ku karɓe shi ba yau. Bari ta faɗansa haka ne, na sauke nauyi ko ba komai. Ka gani, duk wala mun yi noman nan bara, mun yi noma, mun tara masara da shinkafar mu duk ajiye. In ka kada ka je aka ce ma shinkafa buhu kaza, ko ka ji masara tana yawo tsakanin 40 da 30, sai ka ji kamar wani hawan jini ne sako, wani gumi ne zai zubo ma, sai dai ka gana sa hankici kana gogewa. Kai kaɗai ɗan bala'i, kai ka san me yake damunka. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ai ba komai, sai ai haƙuri, Allah zai rufe asiri, Allah zai ba mu dacewa. Ya so nawa mutum zai je ya siyo buhun kankara, buhu na kankara zai kawo, ya ci buri da azumi ne. In ya zo kafin ya ƙaruso daga Gombe zuwa Kumo ya narke. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Arama wai sun ce a ci gaba da karatu na dakata da bayanin naka. Allah ba masu kankara haƙuri. Allah ya mana afuwa, Allah ya saka da alkhairi. Malamai suka ce ita wannan suratul Ankabut dukanta sura ce yar Makka. An ruwaito daga Ibn Abbas ya ce Ankabut yar Makka ce. An ruwaito daga Ibn Zubair, shi ma aka yi faɗa, da Imam Al-Hasan Al-Basri da Imam Qatada da Imam Ata da Jabir bin Zaid, duka waɗannan da su Muqatil Duk waɗannan gaba ɗaya sun tafi akan surar nan gaba ɗayanta 'yar Makka ce. A wata riwaya daga Ibn Abbas ya ce annaha madaniyya, wannan surar 'yar Madina ce. Kina akwai magana guda biyu, wasu sun ce 'yar Makka ce, wasu sun ce 'yar Madina ce. Hibatullah ibn Salama ya yi bayani cewa wannan ayar a farko-farkonta har zuwa ayoyi guda 10 da za mu karanta, waɗannan gaba ɗaya 'yan Makka ne, amma daga aya 10 har zuwa ƙarshe na 69 ɗin nan duka gaba ɗaya ayoyi ne 'yan Madina gaba ɗaya. A wata riwaya suka ce a'a, na farkon ne na Makka, a'a na farkon ne na Madina, ayoyin ƙarshen kuma duka gaba ɗaya 'yan Makka ne gaba ɗaya. Suka ce al'ayatul ula 'yan Madina ne gaba ɗaya. Me yasa? Suka ce ai a farkon surar Ankabut Allah ya magana akan jihadi, kuma jihadi kun ga ai magana akan a Madina ne, kuma Allah ya magana akan munafukai. Kowa ya sani a Makka ba munafukai sai a Madina. Da haka bayani akan munafukai, bayani akan jihadi a cikin suratul Ankabut a farko farko, wannan shi yake nuna cewa waɗannan ayoyin 'yan Madina ne. Amma za yin zance maganar da tafi kowace inganci don mu huta da dogon bayani, kawai suratul Ankabut sura ce Makkiya. Sun ba da bayani dangane da zuwan ayoyi da suke magana akan jihadi ko magana akan ainihin wato munafukai da amsoshi masu tarin yawa, wanda insha Allah ta'ala nan gaba za mu tattauna a kansu. Wannan kenan. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa arada bin nasi alladhina amanu bi makkata, da Allah ya ce a hasiban nasu an yutraku, Allah yana nufin yi mutanen da suka yi imani da Allah a Makka, ma'ana ana nufin mutanen Makka irin Salamatu bin Hisham, Ayyash bin Rabi'a, Al-Walid bin Al-Walid, Ammar bin Yasir da sauransu. Waɗannan su ake nufi da annas, a hasiban nasu an yutraku. Ibn Jurayj ya ce wannan aya ɗungurungun ɗinta a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna ta Ankabut, ta sauka ne akan Ammar ibn Yasir. Waye Ammar ibn Yasir? Wani bawan Allah ne cikin sahabbai da aka yi mai azaba akan addinin Allah. Ya azabtu. Kisar Ammar bin Yasir akwai abin tausayi, akwai abin zubar da hawaye, akwai abin kuka ƙwarai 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 da gaske. Babu irin bala'in da bai gani ba akan wannan addinin. To sai Allah ya saukar da aya, mutane za su yi tsammanin sun yi imani ne za a ƙyale su? A'a, ba komai. Wasu malamai suka ce irin su Muqatil, aya ta sauka ne akan wani da ake ce da shi Mihja ibn Abdullahi Maula Umar. Mihja ibn Abdullahi Maula Umar. Wannan Mihja shine mutum na farko da aka fara kashewa a yaƙin Badar. In an tambaye ka waye aka fara kashewa da aka je yaƙin Badar, kisan farko Mihja ne, kamar yadda riwaya ta faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sayyidu shuhada Mihja wa huwa awwal man yud'a ila babil jannati min hadhihi al-umma. Na farkon shahidai shine Mihja. Yace kuma shine mutum na farko da za a fara kiransa a ce zo ka shiga ƙofar aljanna a cikin wannan al'umma, shine na farko, dan shine da aka je yaƙin Badar shi aka fara kashewa. Ana cikin wannan iyayensa sai suka ji tashin hankali, suka tsorita, da matarsa ta firgita. Ya na ji an kira sunan Mihja, kuma annabi ya ce shi ne shahidin farko tun kafin abin ya faru. Shi ne Allah ya saukar da wannan aya, a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hafiz Ibn Hajar yayi wannan magana a cikin Al-Kafi Ash-Shaf, shafi na 127, kamar da Imam Sa'alabi ya ambato shi daga Imam Muqatil da sauran maganganun malamai da suka yi tattauna akan wannan. Allah ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Haƙiƙa mun jarabci waɗanda suke kafin su, kafin su suwa, wato kafin annabawa, kafin muminai. Allah yana ba da labari, ya ku annabawa, kafin ku zo mun jarabci wasu mutane, ya ku muminai masu imani, Kafin ku ɗin ma an jarabci wasu. Wace irin jarabawa ne? Malam, annabi ya ba mu labarin jarabawa. Yace ku da sauƙi kuka samu. Waɗanda suka gabace ku, ya ku wannan al'umma ta annabi Muhammadu, akan wannan kalma ta la ilaha illallah, akan wannan kalma ta al-islam, akan ɗauko mutum a kafe shi, a ɗaure shi, a ɗauko zarto. Ka san zarto irin na kafinta da yake yanka katako, kaga bakinsa bakin gani ko? Haka ake dasawa ala mifraqi ra'sir rajul, a tsakiyar kan mutum, a ce da shi ka daina cewa la ilaha illallah ko a yanka ka gida biyu. Wallahi wannan zarto da ake gurzawa a kansa ba zai fasa cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah ba. Zai ce duk abin da za ku yi mini sai dai ku yi mini, wallahi ba zan bar musulunci ba. Wannan su ne masu imani na gaskiya. Walaƙad fatanna alladhina min qablihim, haƙiƙa mun jarrabi waɗanda suke kafin su. Manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, ya zo a cikin Riyadu Salihin, kitabus sabr. A zo a datse mutum, a sa wuƙa, a sa zarto, malam ana yanka shi, ana jini yana fasawa, ana yankawa, ana yankawa, yana kiran la ilaha illallah, sai an raba shi gida biyu, rabi ya faɗi, rabi ya faɗi. Manzo Allah ce ma yasudduhu dhalika an dhikrillah, wannan ba zai hana shi ya bi Allah ba. Kai yanzu kana da wannan imanin? Kai yanzu kayi wannan shirin da ka ji biri-biri fa juyawa kake yi. Ashe kaga imanin namu mataki-mataki ne. Ashe akwai abin da wasu sun yi kai baka isa kai ba. To akan yi musu haka, duk yana cikin wannan ne. Da akwai wanda aka kashe su saboda wannan addinin, kisa saboda wannan addinin. Akwai wanda aka jarrabe su. Yanzu irin Banu Isra'ila, irin waɗanda suke zamani da Fir'auna, malam ka san azabar da Fir'auna yi wa mutane akan sun yi imani da Annabi Musa. Wallahi kar ka so ka ji labari, ba a yi mugu a duniya irin Fir'auna ba. Azaba Fir'auna ba haka kawai zai ce ku yi ta tono, daga nan sai kun kai Yola, tono kawai. Ranka daɗe, me za a yi da ƙasar? Ya ce ku ta tara ta kawai. Gini za a yi, ya ce haka kawai a tona. Ko ya sa ku yi ta gini, me za a yi da ginin? Haka kawai mulki. Ta'azib. Me laifinsu? Sun yi imani da Annabi Musa. Malam, a wannan zamani, a shekarun da suka gabata, ana ba da labarin zalunci na wasu ƙasashe makiya Allah da masu faɗa ne da addini, har yanzu ba su daina ba. Allah ya mana maganin su. Wallahi malam, sun je wasu a nan nan Misra, a nan nan Misra da nan nan Libya, irin wannan abubuwan sun faru. Masu addini ne za a same su, gari guda gaba ɗaya za a bunka musu wuta, sai an ƙone su duka. Akwai wani mugun azzalimin sarki da aka yi, mai faɗa da Allah, mai faɗa da musulmi masu imani, sai ya tara mutum kamar 1000, duk sai ya nemo drum drum, sai ya zuba su a cikin drum, sai a nemo kankare, kwankere da siminti da dutse, a zuba a kafe ka a cikin drum ɗin da ranka. Sai ka bushe ka sha ruwa, sai a ɗauki mutum a sa shi a kwale-kwale, sai an je tsakiyar ruwa kawai sai a saki drum ɗin. Wallahi akwai waɗanda a buhu ake sa su in za a halakar da su, sai a sa ka a buhu, a haɗa ka da dutse a cikin buhu, sai an je tsakiyar teku sai a sake ka. Zalunci. Kurkuku kuwa, azaba da ake mutane a kurkuku. Akwai gidan kankara da za a sa mutum a tsaye, ana sa ka kawai za a rufe, ko juyawa ba za ka yi ba, a cikin kankara ne, sai ka tsotse gaba ɗaya. Akwai inda suke shokin ɗin mutum su sa mai wutar lantarki. Akwai inda za a zira maka Wayan lantarki a cikin wato gabanka inda kake fitsari, a kunna maka wutar lantarki. Wannan duk nau'i ne na azaba da ake wa ɗan adam a nan duniya a irin wannan zamani. Labarin bai da daɗi. Shi yasa malam kullum ka dage da addu'a kada Allah ya jefa ka a hannun azzalimi. Wallahi ka rinka roƙon Allah kada Allah ya jarabe ka faɗa hannun macuci, maƙiyin Allah, mai faɗa da shari'a ko mai faɗa da musulunci. Allah ya kare mu da karewarsa. Da haka Allah ya gaya mana nan an jarrabi mutane. Malam ya ce al'anbiya wal mu'minun fa minhum man nushir bil minshar wa minhum man qutil wabtuliya banu isra'ila bi fir'aun fa kana yasumu su al azab. Allah ya jarrabi banu isra'ila da fir'aun. To shi ma kissa fir'auna da mutanensa wata kissa ce mai zaman kanta da bala'i da azaba da fir'auna ya ce mutane. Allah raba mu da fir'aunonin wannan zamani. Allah ya kare mu da karewarsa. Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Bari mu dakata a nan saboda yanayi na lokaci, ba mu fara da wuri ba kuma yau ne ranar farko insha Allah. Abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓa harshe ina neman afuwar Allah. Allah ya rangwanta mana, Allah sa mu cika da imani. Akwai ɗan uwa da aka aiko takarda, Alhaji Abubakar Mujaf ko ya ba da taimako, saƙonsa na taimako ya iso wannan majalisi. Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya bashi lada akan abin da ya bayar. Jazakumullahu khairan. Bismillah.